Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato yau shine ranar Asabar 12 ga watan 9 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, kamar yadda muke kawo muku wannan shiri mai taken Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Yau muna kashi na 8. Kamar yadda muka ce shiri ne guda 10 wanda zai haska mana ƙalubale da duniya take fuskanta, musamman Afirka kuma musamman Najeriya da makwabtanta, matsaloli irin na tsaro, wanda muka ga kowa yana da gudunmuwa da zai iya badawa domin magance wannan matsala. So idan ba a manta ba, a cikin shirin da muka yi tun daga na 1 har zuwa na 7 da aka yi a baya, mun yi maganganu akan haƙƙi wanda ya rataya kan hukuma da haƙƙin da ya rataya kan talakawa, domin su kansu talakawa sai in sun yarda za su zauna lafiya, kuma hukuma bata san gaibu ba, za ta yi iyakar ƙoƙarinta. Wani abun dole sai kun ba ta labari ta san hanyoyin da za a bi a magance matsalai. So amma shi kan shi talaka da zai je ya kai rahoto yana cikin wani irin ƙalubale. Na farko, idan bai kai rahoto ba, matsala za ta yi ta samun shi yau da kullum. Kuma idan ya je ya kai rahoto, mai laifin nan ko an tabbatar mai laifi ne, an kama shi kwana 1, 2, 3 an sake shi, in ya dawo dama kai ba makami gare ka ba, zai gama da kai. Matukar ya samu labarin cewa kai ka kai rahoto ɗin shi. Don haka dole ne sai kuma in an kai rahoto ɗin nan ya zama su hukuma suna yin duk abin da ya dace akan abin da ya shafi matsalai. Idan ba mu manta ba, a baya mun kawo labarin Zalƙarnaini. Zalƙarnaini da al'ummar da yake mulka suka shiga halin matsalar tsaro, ga irin gudunmuwar da ya ba da. Kuma da yayi ya ce, "Qala haza rahmatun min rabbi, fa iza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka'a." A wata qira'a ja'alahu dakkan wa kana wa'du rabbi haqqan.
Na'am.
To yau kuma dan abin da nake so in haska mana shine, duk irin jarabawar da take samun al'umma a rayuwa, wannan abun muna so ya zama wa'azi a wurin su al'umma da abun yake faruwa gare su. Domin Allah na gaya wa mutane, awala yarawna annahum
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Allah ce, shin su mutane awala yarawna ba sa gani ne annahum su yuftanuna ana jaraba su fi kulli amin a cikin kowace shekara, marratan su samu wata katuwar jarabawa guda ɗaya, au marrataini ko kuma su ma samu jarabawa guda biyu ko abin da ya fi haka, amma sun malaya tubuna ba sa dawowa ga Allah, wala hum yazzakaruna ba sa wa'aztuwa. To abun takaici da abun bacin rai, sai ka samu al'ummar da suka shiga irin waɗannan jarabawa, har aka wayi gari an fasa su daga cikin gidaddajinsu sun koma 'yan gudun hijira, sun je sun tare sansanin gudun hijira, wanda duk wanda ya gansu ma zai iya zudda hawaye. Amma bushewar zuciya irin ta ɗan adam, yau da kullum sai ka ga a wurin gudun hijirai ma ba su daina yin laifi ba.
Subhanallah.
To wannan abun ya kamata mu kalle shi, hukuma wajibi ta sa hannu wajen magance matsalai, sannan masu mulki, sannan malamai wajibi su tofa albarkacin bakinsu, sannan mawadata dole su saki abin da Allah ya hore masu a taimaki al'umman nan, su ma kuma al'ummai su yadda wannan abun wa'azi ne, jarabawa ce, su mai da lamarinsu ga Allah, sai Allah ya tankwara zukatan al'umman su ma su taimake su. Akwai waɗanda ƙasashen Turawa ake ɗauka su ana tafiya da su. To irin rahoto da ke zo mana, wasu an maida su can a matsayin 'yan gudun hijira, sun je Turai sun shantake, sun miƙe ƙafa, duk abin da ya same su nan baya har suka kai wannan wurin sun manta da shi. Don haka ina son al'ummar da irin waɗannan abun ya safa, su kuma su mai da lamarinsu ga Allah, su ci gaba da du'a'i, kuma duk abin da suka sani Allah bai so, to ko ina aka kai su a matsayinsu na 'yan gudun hijira, su riƙa tuno abin da Allah ya jaraba su a nan, suna mai da lamari ga Allah, suna tuba ga kowane irin kurakuran da suke yi. Kuma kamar yadda muka sani cewa ko da ɗan adam abu ya same shi, ya dawo ya yi nadama kan abin da ya same shi, dama Allah ya mashi shaida cewa da wannan abun ya wuce cikin zuciyar shi, kuma zai koma kan irin laifin da yake yi. Iza massahu, innal insana khuliqa.
إن الإنسان خلق هلوعا. إذا مسه الشر جزوعا.
Wa iza massahu alkhair.
وإذا مسه الخير منوعا.
Wannan.
Al'ada ce ta ɗan adam. Allah ce innal insana, lallai ɗan adam, khuliqa, an halicce shi, halu'an, akwai handama, yana son duk abin da aka gwada a ce nashi ne. Wancan kangon ma nashi ne, a ce wancan gidan ma ai nashi ne, ai wancan wurin ma gaba ɗaya shi ya kewaye shi ya mashi katanga, kangon shi ne. Ɗan adam akwai handama. Wani abun idan aka tattaro shi aka ce to zo naka ne, yi amfani da shi, wallahi baka san abin da zaka yi da shi ba kai ma.
Hande ido.
Wani abun da ganin shi kawai ka kangamo shi ne, ka tattara, ka mutu ka bashi, ka a ishe ka da bincike in an je lahira. Ba wanda ya more ma abun da ya samu sai wanda yake taimakon addini, yake taimakon dangi, yake taimakon kanshi da kanshi, yayi abun da zai ji daɗi shi kanshi, matan shi su ji daɗi, ƴaƴan shi su ji daɗi, ƙannan shi da dangin shi ya taimake su. Wannan shi kaɗai ya more ma abun da Allah ya bashi. In lafiya ce Allah ya baka, yi amfani da ita a nan. In mulki Allah ya baka, yi amfani da shi a nan. In kuɗi Allah ya baka, yi amfani da shi a nan. Sai aka ce to ga al'adar ɗan adam, iza massahu sharru jazu'a. Idan wani sharri ya same shi kuma sai kaga gajiyawa, kamar irin abun da yake faruwa a yanzu. Ɗan Najeriya kan yayi kuka har ƙwallon shi sun ƙare. Duk abin da za ka yi kukan da shi ma yanzu ya ƙare. Complain ɗin da surutu a rediyo da maganganu, kowa har ya faɗi iya abin da yake iya faɗi, an sa ido an zura ido kuma.
Subhanallah.
To ya kamata ka mu ji tausayin kanmu, musamman mu da abubuwan yake karewa a kanmu matsayinmu na talakawa. To mu ɗin kuma mu daidaita da wanda ya halicce mu ko ya kawo mana sauƙi.
Insha Allah.
Saboda haka ina kira ga 'yan gudun hijira da ake kai su kam kam na gudun hijira, kada mu same ka ga kaɗan gudun hijira, amma a wurin gudun hijiran nan a samu ana laifuka irin wanda ake yi a cikin kowane irin gari, ko a samu a cikin gudun hijiran ma a samu an yi fyaɗe, ko a samu a cikin gudun hijira wani yana ɗan gudun hijira ma lokacin sallah ya ba ruwan shi da sallah, wani yana ɗan gudun hijira maimakon ma ya ɗauko alkur'ani ya ta takara zanna zai yi ta tsegumi har ya ga filin tsegumi, ko kuma an ɗauke ka an maida ka Turai, ka ma koma rayuwar can ka manta da abin da ya sa aka ɗauke ka.
Subhanallah.
Da haka ina jawo hankalin al'umma mu gudu tare mu tsira tare. Gaba in Allah ya kai mu kuma za mu ɗora inda muka tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.